Kotun ƙolin dai ta kammala shari'ar Bolsonaro ne a ranar Talata da ta gabata, wadda ya kai ga yanke masa hukuncin da ya wanzu a kansa na ɗaurin shekaru 27 a gidan yari, bayan da majalisar alƙalan kotun ta yi watsi da neman ɗaukaka ƙara da ya nemi ya shigar, a yayin da mai shari'a Alexandre de Moraes ya umarci tsohon shugaban da ya fara zaman ɗaurin da kotun ta shar'anta a kansa, wadda zai yi a wani gidan kaso da ke birnin Brasilia.
Nan wasu 'yan Brazil ne suka bige da murna jim kaɗan da tabbatar da hukuncin fara zaman gidan kaso ga tsohon shugaban ƙasar ta Brazil, yayin da wasu ke ci gaba da bayyana shi a matsayin mugun da ya cancanci irin wannan hukuncin. Ta ce, "Ina son ya ci gaba da rayuwa a garkame har tsawon rayuwarsa saboda ba shi da kirki." Ita ma wannan matar cewa ta yi,
O Bolsonaro.
"Bolsonaro na da kirki, amma yana aikata kurakurai, sannan ya cika surutu, sannan ya ɓalla na'urar bibiyarsa da aka makala masa a hannunsa, ko da yake ina ganin bai kamata a kama shi ba."
Que não devia ter feito também.
Wannan hukuncin dai ya rushe ƙimar ɗan siyasar wanda ya taka muhimmiyar rawa a fagen siyasar Brazil, inda ya fafata tun daga tushe har ya kai ga mataki na shugabanta a shekarar 2019, abin da ya haifar da muhawara a tsakanin masu faɗa aji. Dama dai tun barin kujerar shugabancin a shekarar 2022 aka gurfanar da shi tare da dakatarwar da aka yi masa daga shiga duk wani al'amari na gwamnati, a yayin da shugaban Amurka da ya kasance makusancinsa ya maido da talin haraji akan ƙasar, wadda ya yi illa ga tsohon shugaban.
RFI.